Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Bayan da wasu kalamai da kasuwar kuma ɗan bindigar nan wato Bello Turji Kacalla ya sake yi. Haka zalika, kamar yadda kuke ganin wa'innan sojojin ƙasar ta Najeriya suna ɗaya daga cikin sojojin da suka fusata, su ma dai suka yi wa kasuwar kuma ɗan bindigar nan wato Bello Turji Kacalla martani. Kuma kazalika cikin kalaman nasu su ma suna zargin kamar cewa tabbas ana goya wa kasuwar kuma ɗan bindigar ne wato Bello Turji baya. Kuma kazalika wannan motocin na MRAP da ya bayyana kan cewa ya ƙwace su, su ma dai sojawan sun bayyana kan cewa suna zargin kai musu su aka yi. Dai sai ku gyara zama. Ha kuma zalika dai za ku ƙara jin irin yadda a ƙaramar hukumar Shiroro da ke jihar Neja irin yadda 'yan bindiga suka fara mayar da al'ummar wannan yankuna suka koma bayansu, suke tura su zuwa gonaki su musu noma. Duk wanda ya amincewa da yi noma to fa tabbas nan take za a harbe shi da bindiga. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin jihar Sokoto ta tanaji babura guda 710 da kuma wasu manya-manyan makamai tare da ƙarin sojoji da kuma wasu tarin motocin yaƙi da kuma hilos, duk dai an tanaje su ne domin tunkarar kasuwar goma ɗan bindigar nan wato Bello Turji Kacalla. Ha kuma zalika dai sai dai ku da shahararren malamin addinin musulunci ne yake neman taimako sakamakon yadda 'yan bindiga suka yi awon gaba da mahaifiyarsa da matarsa da kuma 'ya'yansa guda biyu da kishiyar mahaifiyar tasa da ƙanwarsa wato Shek Bashir Sani. Haka zalika dai ya bayyana kan cewa 'yan bindigan alin da ke ciki dai sun kashe direban ma sun ba wa karnuka naman sa ya cinye, sannan kuma sun buƙaci maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Matuƙar in ba haka ba to fa tabbas za su kashe iyalan nasa kamar yadda suka kai sarkin na Gobir. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Dai na rantse ma da girman Allah, Bello Turji, kana cewa za su kai na tsumar Allah ba ka iya ba wallahi. Ba shege. Kai mai tsoron mutuwa shine gaban fari. In ka cika kai faffan cikin uwarka ne dan halaka, fito a gaba da gaba. A gwabza za ka ɓoye a bayan daji kana ni iyu kana cewa zo ai wani zaman sulu da kai gutsun uwarka.
Ba kai ba.
Na ga ma ba kai ba, mai gidan ka ma shekau ma yi wallahi ya gama wallahi ina yake. Dan
Kana ji na rantse da Allah su baka duk abin da za su baka, duk abin da za su baka. Wannan Emirates ɗin nan ƙarya ne ka ce a hannun muka. Na rantse turin uwar da kai da yaranka duk ba ku isa ba. Na rantse da girman Allah.
Bello Turji.
Mun san baka aka yi, amma ba damuwa.
Wanda ya baka Emirate inda kansa in yana yi ya zo ya yi ja da mu gaba da gaba sai mun kashe
shi. Ba Emirate ba, ya baka jirgin sama.
Ba abun da zaka iya yi da mu. Ka gane mu ne nan sojojin Najeriya Kuma sai mun kashe.
wanda ba za mu ce komai ko ba. Masu baka su baka, ka gane ko?
Na rantse ma da Allah barka ji akwai zuciyan ai na rantse ma da girman Allah dan uwar ka fito gaba da gaba ai dan gutsun uwarka.
Ba Emara ba, ko jirgi su baka ko mu kashe ka, ko jirgi suka baka ba za ka iya yi da mu ba, amma ba matsala, forget time day.
Na Allah ka gama cin lokacin ka muna nan Ka gama cin lokacin ka muna nan
You are rubbish. They thief your body because they give you Emara, they do buga, they post am for TikTok. Abi other followers now.
Yanzu ba mu da
We don't even get your time.
Mu yanzu ba laifinka ba ne, amma don ya Rasulullahi ka bara ba da oda. Mu yanzu oda kan muna oda
Muna standby ne, ba ka sani ba, muna standby. In ba mu Birkice.
oda muke jira. In ba haka ba, na rantse da Allah, na rantse da Allah ka bar aka ba da oda, na rantse da Allah kwana ɗaya ba za ka ƙara ya daji ba.
Ka ga mu nan Qur'ani bari mu da kikijin gama maza ne nan a gaban ka ba namiji ba wallahi. Waye kai? Abinda ma baka yi riƙe ta da kyau ba, kai duk abin da zaka yi ina gama kwana 1000 na barawa kwana ɗaya na mai ka dan gutsun uwar kan gama ba ka yi wallahi.
Bello Turji, I don't call your time. Are you getting me? You are too small for me. As you I don't train to kill. Are you getting me? You are small bagger. You are small bagger. The person we don't already give you that MRAP, you wanna play.
Wayannan dai su ne kaɗan daga cikin irin kalaman da sojojin ƙasar ta Najeriya su ma dai suka fito suka fara yi, yayin da dai su ma suke bayyana wa kan cewa oda ne ba ba su ba, domin waye Turji kuma kazalika su wa 'yan ta'addan da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya gaba ɗayan su ba su fi a kwana 3 a kakkaɓe su gaba ɗaya ba, amma saboda akwai lauje cikin naɗi wanda kuma hakan yasa har yanzu dai ba a ba wa jami'an tsaro oda domin su kakkaɓe su ba. Kamar yadda jami'an tsaron ƙananan jami'an tsaro suke bayyana kan cewa oda ne ba ba su ba, domin su fa a shirye suke tsaf domin kawo ƙarshen kasuwar kuma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla. Idan kuma muka koma can jihar Neja, yadda al'ummar jihar Neja suka koka kan yadda 'yan bindiga suka fitine su ta hanyar saka su ayyukan noma. Sakataren ƙungiyar ci gaban ƙaramar hukumar Shiroro Sa'idu Salu ya buƙaci gwamnati ta kawo musu ɗauki duba da irin yadda 'yan bindiga suka mai da su bayi. Wani ɗan bindiga ya ƙwace buhunan waken suya da dama a hannun mutanen yankin.
Wasu mazauna yankunan karamar hukumar Shiroro a jihar Neja sun nuna takaici kan yadda 'yan bindiga ke tilasta musu yin aikin bauta a cikin gonaki. A rahoto cewa 'yan bindigan na sanya mutane dole su yi musu noma bayan ƙwace musu amfanin gona da suke yi. Sakataren ƙungiyar cigaban Shiroro, Sa'idu Salihu, ya buƙaci gwamnati ta dawo da sojoji da suka tafi daga yankin domin fitattakar 'yan ta'addar, inda dai al'umman yankin dai suke takaici akan cewa akwai sojoji a gurin, amma kawai aka tattara sojojin gaba ɗayansu, aka tattara su, aka kwashe su daga wannan yanki, kuma alhalin cewa an riga da an san fa akwai 'yan ta'adda a gurin, kuma kazalika an riga da an san irin kisan gilla da kuma irin yadda 'yan ta'adda ke sanya mutane haraji da kuma irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da zina da matan mutane a wannan yankin, kuma gwamnati ta san halin da ake ciki, amma kuma duk da hakan gwamnati ta janye sojojin da suke wannan yankin, da sojojin ma suna nan ya ƙare, balatana kuma babu sojojin, yadda al'umman yankin ke neman gwamnati don a ta taimaka ta kawo musu ɗauki da kuma kazalika a dawo da wa'innan jami'an tsaron. Gidan jaridar Sahara Reporters ta wallafa, kamar da Gio 24 TV muke karanto muku, ta wallafa cewa wani mazaunin yankin ya ce kasancewar suna kusa da Abuja, 'yan bindiga za su iya tunkarar birnin tarayya. Ya bayyana kan cewa za su iya tarayyar birnin tarayyar ƙasar Abuja matukar idan ba kawo ɗauki ba. Saboda haka ya yi kira ga gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin gaggawa wajen ganin ta samar da tsaro a Shiroro domin kaucewa yaɗuwarsa. Haka zalika dai a halin da ake ciki dai tabbas 'yan bindigan dai suna ci gaba ne da ƙara cin karnukokinsu babu babbaka. Masu sauraro, haka zalika dai za mu so don Allah da ƙara gyara zama tsaf domin jin irin yadda gwamnatin jihar Zamfara ta yi martani akan cewa bata ba da kuɗi kimanin naira biliyan 1.3 ga 'yan ta'adda da ake zargin ta yi ba, kuma kazalika babu maganar sulhu da ta ce za ta yi da 'yan ta'adda. Gwamnatin jihar Zamfara ta nesanta kanta da sanarwar da aka yi ce ta fito daga gare ta da shirin tattaunawa da 'yan ta'adda domin gudanar da sulhu. Sakataren gwamnan Zamfara, Malam Abubakar Na Kwada ne ya musanta takardar yayin tattaunawa da manema labarai a kusa babban birnin jihar Zamfara. Malam Na Kwada na cewa takardar da ake cewa ta fito daga ofishinsa na fara shirin ganawa da jagororin 'yan ta'adda a jihar ta Zamfara, ya ce tabbas wannan ta bogi ce. Gwamnatin Zamfara ta kafe kan matsayarta na kin tattaunawa da 'yan ta'adda da suka addabi jihar, kamar yadda ya bayyana kan cewa gwamnatin Zamfara ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa yin sulhu da 'yan ta'adda ba. Sakataren gwamnatin jihar, Malam Abubakar Na Kwada, ya ce a wannan matsayar suka fara gwamnati, kuma har yanzu suna kan matsayarsu na rashin yin sulhu da 'yan bindiga. Malam Na Kwaɗa ya ce gwamnatinsu ta yi takaicin labarin da ke cewa ta biya wasu masu yada labarai a kafafen sada zumunta domin fito da labaran sulhu da 'yan ta'adda. Sakataren gwamnatin ya ce babu kamshin gaskiya a labarin, kuma yanzu haka 'yan sanda suna kan batun domin zakulo waɗanda suka fitar da takardar bogin. Sai dai kuma tabbas fa ƙungiyar ta CABT tana zargin gwamnan jihar Zamfara, wato Dauda Lawal Dare, da hannu a cikin ta'addancin da ke addabar jihar ta Zamfara, inda dai take zargin cewa sun ba da wasu maƙudan kuɗaɗe ga 'yan tada ƙayan baya, musamman ma dai a harkar da ake na harkar gwalagwalai a wannan yankin. Haka zalika dai lamarin 'yan bindiga dai yana ci gaba ne da ƙara tsamari a ƙasar ta Najeriya, wanda dai a halin da ake ciki dai yanzu dai rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindiga sun sace mutane 15 a ƙauyen Mani da ke ƙaramar hukumar Chikun da ke jihar ta Kaduna. Majiyoyi sun ce akalla mutane 15 ne dai rahotanni suka ce wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ƙauyen Mani da ke ƙaramar hukumar Chikun. Majiyoyi sun ce 'yan bindigan sun mamaye garin Mani ne da sanyin safiyar Alhamis kafin suka yi farmaki kan mata masu shayarwa da kuma matasa a yankin. Mansur Hassan, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kaduna, bai ba da amsa da aka nemi jin ta bakinsa game da harin ba. Jihar Kaduna da ke arewa maso yamma tana ci gaba da fuskantar harare 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane a kwanakin nan. Zuwa yanzu dai 'yan bindiga da suka sace mutanen Mani ba su tuntuɓi 'yan uwansa domin maganar kuɗin fansa ba, lamarin da ƙara jefa mutane a cikin firgici da kuma irin yadda har yanzu dai 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka ba tare da an taka musu birki ba. Haka zalika dai kuma gwamnatin jihar Sokoto ta sake yin shiri sosai, ta tanadi kayan yaƙi da kuma kayan da ya dace su murƙushe kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Bello Turji. Gwamnatin Sokoto ta sake sabon zubin kayan aiki domin fuskantar 'yan bindiga gadan-gadan. Gwamna Ahmad Aliyu ya samar da sababbin motoci da babura domin amfani da wasu wajen kai hare-hare a cikin dajika. Gwamna Ahmad Aliyu ya tanadi sababbin motoci kirar Hilux guda 20 ga jami'an sa kai na jihar Sokoto. Haka zalika gwamnatin Sokoto ta samar da babura guda 710 domin shiga lungu da sako da 'yan bindiga ke aikata ta'addanci a cikin Jihar ta Zamfara baki ɗaya, wanda hakan ne dai saka tanaji Hilux guda 20 da kuma babura akalla guda 710 waɗanda za su taimaka wurin kutsawa cikin kowane lungu a cikin jihar. A kuma zalika dai an ware kuɗin gyaran motoci da babura. Kwamishinan ƙananan hukumomi a Sokoto, Ibrahim Dadi, ya ce an tanadi kuɗi na musamman domin gyaran abubuwan hawa saboda shirin kota kwana. Gwamnati ta kuma bayyana cewa za a yi amfani da babura da motoci ne domin yaƙi da 'yan bindiga, ba hawa domin buƙatun yau da kullum ba. Gwamnatin ta bayyana kan cewa wa'annan abubuwan hawa da ta tanada, ta tanade su ne domin shiga lungu da saƙo da kuma zaƙulo 'yan bindiga da kuma kawo ƙarshen 'yan bindiga, ba wai ta tanaji wa'annan kayan ba ne kawai don a ci gaba da yawo a kai. Jagoran 'yan sa kai na jihar Sokoto, Kanal Musa na Allah Mai Rita, ya ce za su tabbatar da sun yaƙi 'yan bindiga yadda ya kamata har su ga bayansu, kamar yadda suka bayyana. Sai kuma gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana akan cewa dalilin da ya sa kasuwar kuma dan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla ya yi bidiyo. Gwamnatin Sokoto ta yi magana kan sabon bidiyon da ɗan ta'addan nan Bello Turji ya fitar. Gwamnatin ta ce gaba ɗaya Bello Turji ya rikice ne ganin yadda gwamnan Ahmad Aliyu ya shirya karawa da su, shi yasa dai ya rikice har ya sako wannan bidiyo. Hadimin gwamna a ɓangaren sadarwa ta zamani, Honorable Nasir Baza, shi ya faɗi haka a shafinsa na Twitter wato X. Wannan na zuwa ne bayan Turji ya fitar da sabon bidiyo a ranar Laraba 4 ga watan Satumba shekara ta 2024 kan yakar su da ake shirin yi. A cikin faifan bidiyon da ya kunji yadda Turjin ya koka kan yadda Hausawa ke son yakar Fulani, inda ya ce babu wanda zai karar da wani a cikin ƙasar. Wani Baza ya ce Turji ya hango barazanar da ke tunkaran shi ne saboda matakan da gwamna Aliyu ke ɗauka na kawo ƙarshen su. Hakan ne dai sa kasuwar kuma ɗan bindigar da ya rikice ya fara yin wa'innan kalaman. Ba zai ce hakan na daga cikin dalilan da Turji na fitar da bidiyoyi saboda ya hango ƙarshen su ya zo. Turji ya ga gwamna Aliyu ya fitar da motoci 7 ƙirar Hilux ga jami'an tsaro da kuma wasu 20 da babura 70 ga 'yan sa kai. Ya kuma ga an ware babura 710 ga 'yan sa kai waɗanda za su taimaka gurin kawo ƙarshen sa. Sannan kuma an ware babura 75 ga ƙananan hukumomin Isar, Sabon Birni da Gwadabawa da Gwaranyo da Gada da Tureta da Ilela da Wurno da Raba domin yaƙar 'yan bindiga. Sannan ya ga gwamnan ya ba jami'an tsaro tankokin yaƙi da ƙarin alawus da kuma samar da 'yan sa kai guda 1,000 da mambobin SSCGC guda 700 da GTF 350 da ƙarin sojoji 4,000 a yankin na Sokoto ta Gabas, domin dai duk a san yadda za a yi a zaƙulo kasurgumin 'yan bindigan da kuma kawo ƙarshen kasurgumin shi ɗan bindigan shi karan kansa wato Bello Turji Kacalla, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa Bello Turjin dai ya rikice ya fara yin wa'annan soki burutsun da kuma wa'annan banzayen kalamai a kafafen sada zumunta a cikin bidiyon da ya saki. Haka kuma zalika dai makusantan malami 'yan bindiga dai sun yi awon gaba da makusantan malam. Wato Sheikh Bashir Sani ya ce 'yan bindiga sun yi garkuwa da makusantan nasa ne akan wata hanya a Sokoto, kuma har sun kashe direban da ke jagoran motar su, sun ci kalkala naman sa sun ba karnuka suna ci. A cikin wani faifan bidiyo da malamin ya fitar a shafinsa na Facebook, ya bayyana cewa 'yan bindigar sun miƙa wa karnuka naman direban da suka kashe sun cinye. A cewar Sheikh Bashir Sani, 'yan bindigar sun sace wasu makusanta na guda shida kuma sun kashe direban motar, sun jefa wa karnai namansa sun cinye, amma sauran suna ga hannun 'yan ta'addan. 'Yan ta'addan sun ce sai an biya maƙudan kuɗaɗe wajen karɓo su, sai an biya maƙudan miliyoyin kuɗaɗe masu matuƙar yawa kafin nan a sako su. Malamin ya ce kowane ne aka yi wa wannan ta'adi akwai mahaifiyarsa. Malamin da ya bayyana kan cewa a cikin iyalan nashi da aka yi awon gaba da su akwai mahaifiyarsa a ciki, sannan kuma akwai matarsa da kuma 'ya'yansa guda biyu da kuma kishiyar mahaifiyarsa da kuma ƙanwarsa, dukansu dai suna hannun 'yan bindigan da suka yi awon gaba da su. Sheikh Bashir Sani ce don haka yana neman taimakon 'yan uwa musulmi domin su ɗalibai ne almajirai waɗanda ba su da komai sai littattafai da suke karatu a kansu da kuma rana. Ya ce suna neman taimako domin sun sanya lokaci na kai kuɗin, kuma sun ce idan ba a kai ba za su kashe su, kuma dai kun ga abin da ya faru da sarkin Gobir na Sabon Birni. Malamin addinin ya ƙara jaddada buƙatar taimakon jama'a na haɗa kuɗi domin karɓo makusantan nasa yayin da ya nemi addu'a daga 'yan ƙasar baki ɗaya. Kamar yadda malamin ya bayyana kan cewa tabbas yana cikin damuwa kuma kazalika yana cikin fargaba saboda awon gaba da 'yan bindiga suka masa da 'yan uwa, wanda hakan kuma ya jefa sa cikin mawuyacin hali wanda ya rasa inda zai jefa kansa. Hakan ne dai ya sa Sheikh Bashir Sani yake dai neman taimakon 'yan uwa da a taimake sa da addu'o'i da kuma kuɗin da zai samu ya karɓo mahaifiyarsa da matarsa da ƙanwarsa da kuma kishiyar mahaifiyarsa da kuma 'ya'yansa guda biyu.